أذنين.
Kaji Allah ba shi da kunne, an gane, ba shi da kunne, ba su ƙofatun, ba ƙofar kunnan, an gane, ba fatan kunnan, ba gurbin kunnan, kuma Allahu yana ji. Na'am.
وسماك.
Wasu makin, ba shi da ƙofofin kunnan, ba shi da uzini kunne wannan, ku ba shi da cikin ƙofar kunnan, ba ta nan muke ji ba. To shi ba shi da duka, amma kuma ina ji. Na'am.
لو كشف عن الحجاب.
Da za a yaye hijabin jin Allah a gare mu, la ra'aynaha, da sai mu ga irin ta ya take. To an sa mana hijabi, ka gane ai. Yanzu na ai duk muna da mala'iku, amma ba ma ganin su, hijabi aka sa mana. Muna da aljanu a nan, kowa nan yana da aljaninsa guda ɗaya. To haka ne, kowa yana da aljani ɗaya. Annabi Muhammadu, sai ga wani ya to dogo ya shigo ta masallaci, amma bai sunkuya ba, ya shigo ya zo gaban annabi ya zauna, kansa yana taɓa sama masallacin Annabi.
صلى الله عليه وسلم.
Sai ce me ya kaka? Sai ce kullum ina so in zo gunka, ina so in sallama in biyayya. Ya ce kai nawa? Ya ce ni naka ne ya Rasulullahi. Da annabi ya ce to me kake so? Ya ce kalmar shahada. Ya ce ai kai ba kana tare da ya ce ya Rasulullah, ai ni ba na iya zuwa gunka, amma a bani addini na an tafiya ta kawai. To kowane mutum yana da aljaninsa, irin fitinarka irin aljaninka, irin binka da Allah irin biyayyarka da Allah. Eh, to kowane mutum shi yasa ake so ka fi ƙarfin aljaninka, an gane ai. To yanzu ka ga mu ba ma ganin su, su kuma aljanu ba su ga mala'iku ba, su kuma mala'iku ba su iya ganin Allah ba. To kowanne hijabi aka sa tsakani. Amma law kushifa annal hijab, da za a yaye mana hijabi a na Allah, la ra'ainaha, da sai mu ga yanda tsarin ta yake. To kuma an yaye mana muka gani din ko ba sai mu mutu. Wara yana da ban. Eh, Allah ya sa mu dace. Na'am.
سوء.
Tambaya.
ما الدليل على السمع؟
Me dalili a bisa jin Allah yana jin kowane samamme?
جاء.
Amsa.
الدليل على ذلك وجود هذه المخلوقات.
Dalili a bisa jin Allah. Allah shi ya samar da dukkan abin halitta gaba ɗaya, na fili ko na ɓoye, na sama ko na ƙasa, na kan ƙasa ko na ƙarƙashin ƙasa. Na'am.
لأنه لو لم يكن متصفا
Da Allah bai zamo a sifata shi da mai ji ba ne,
لكان متصفا بالسمع.
da sai a siffata shi da kurma, a ce ai Allah kurma ne shi ma baya ji. Walau me?
ولو كان متصفا بالسمع
To shi kuma Allah da za a siffata shi a ce kurma ne baya jin wani abu, to da ma bai samar da halitta ba shi.
لم يوجد شيء من هذه المخلوقات.
Daga wannan duk abin halitta sai a ce ai ba shi halitta ba, dan ga wani can da Allah baya jin sa. Kaga ko yaya? Kaga in aka ce Allah ga wani abu da baya ji, to ba bawansa ba ne. In ko bawansa ne ina ji, to yana jin kowa da irin bukatunsa. An gane? Eh, na'am.
وقال الله تعالى: قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها.
Allah ta'ala ya ce me? Allah yana jin wannan magana da kuke kai kawo a cikin matayenku. Kada sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Allah ina jin maganganu da kake tsakaninka da matarka, kuna ɗaki da faɗa ka faɗa, Allah ya ce ina jin ba abin da kuke yi. Oh, haka ba mai kyau abin ko mara kyau Allah yana ji. Shi yasa wato wai Allah ya baka an haska ma wannan ne daga cikin jin, an gane. Kaga dai ba abu mai sirri fiye da kana matarka a ɗaki ba ka so a ji kanku, Allah ya ce ina jin ku ne. Eh, Allah ya samu dace. Na'am.
سوء.
Na'am.
ما هو البصر؟
To me ganin Allah?
نعم. جاء.
Amsa.
البصر هو صفة
Shi gani na Allah huwa sifatun, wata siffa ce ƙadimatun da ɗaɗɗiya tsayayya ga zatin Allah Maɗaukakin sarki, dama can da ita a tare da shi.
قديمة قائمة بذاته تعالى.
Na'am.
يبصر به كل موجود.
Allah ina ganin duk wani samamme da wannan ganin nasa.
نعم. بغير عينين
Ba shi da idanuwa shi Allah,
وحدقة.
ba shi da ƙwayar idan, wato ba da tsagar idan, bai da ƙwayar idan, ba dan ake ganin ba.
نعم.
Eh, to Allah bai da waɗannan, amma yana gani. An gane ai. To kaga shi ganinsa kenan, shi sa kullum ake so kai tauhidi.
In kai tauhidi wani abun ka faɗe shi sai kan mutum ya rinka yawo, ka gane ai. To amma da ya karanta ya yi haka ne. Amma an bai karanci gun ba, Allah an ka faɗa kai sai ya rinka ganin kamar ka zo da wani karatu daban. To kai kuma a bincike bincikenka ka binciko irin wannan karatuttukan, an gane. To saboda haka shi Allah bai shi da ido, ba shi kuma da ƙwayan idan, ba da su ake gani ba. To ba ido ba ƙwayan ido a tare da Allah subhanahu wataala. To ka ji tsarin ganin Allah kenan. Na'am.
لو كشف أن الحجاب
Wannan idan ganin na Allah da za a yaye mana hijabi, da sai mu ganta mu ga a ashe ga yanda Allah ganinsa yake.
لرأيناها.
Yana ganin komai Allah a fili ko a ɓoye, a ƙarƙashin ruwa ko ƙarƙashin duhu ko ƙarƙashin dutse ko cikin kogon bishiya ko kogon dutse. Allah yanda yake kallon ka a fili to ba shi ba, Azra'ilu ma ɗauke shi.
La ilaha illallah.
Azra'ilu ba bawan Allah ba ne. To da Annabi Muhammadu ya yi mi'iraji, mun gani da ije wajen Azra'ilu bayan sun gaisa da shi, ya ce da annabi ya ce ma salamu alaikum. Azra'ilu sai ya sha kunu, ya kicin kicin, yake kallon annabi ba, sai ya juya fuskarsa can. Annabi ya juya ce salamu alaikum wa rahmatullah. Azra'ilu sai kuma haka. Sai annabi ce Jibrilu, dama wannan baya amsa sallama, waye wannan? Sai ce ya Rasulallah, haza hazimul lazat, wannan mai rusa jin daɗi ne, wannan mai ɗauke tsofaffi ne, ibai yara ya ɗauke yara ya bar tsofaffi, wannan mai mai da mace ruwa ne, mai da yara marayu, wannan mai raya daji ya ruguza cikin gari. Wannan shine mala'ikan mutuwa. Ka san ruguza cikin gari yake, babban mutum sai ya ɗauke sai a kai shi daji, ya ruguza wannan gidan. Ka ji tsarin sa. To haka yake ai, ko ba haka ba? To kaga annabi alaihi salatu wasalam da ije gunsa sai ya ce ina so a Jibrilu, sai ce kai Azra'ilu, dan me ba za ka juyar da sallama ga shugaban halitta Allah ba, masoyin Allah, Allah masoyinsa, aljanna tana damansa, wuta tana hagunsa, wanda i gazgata shi zai shiga aljanna, wanda ya karzata zai shiga wuta. Bin sa bin Allah ne, bin Allah bin sa ne.
La ilaha illallah.
Kasan Allah ce wa man yu'il rasula,
Allah.
abinda Allah ya ce kawai wanda duk iba annabin ne ya bi. To ai dama kalma ai kai tsaye ta to wa man yu'il rasula, wanda ya manzan Allah sai ce faqada ba Allah, to ni ya bi. Kaga magana ta kare. Allah dangana shi da kansa, ku bi shi ba shi ku ba, ni Allah ne kuke bin kuna bin sa. To kaga magana ta kare. Ice dan me ba za ka da iji wannan sai ya ce wa ke ce haza habibul Rahman, wannan shine masoyin sarki a Rahman.
Na Muhammad.
Azra'ilu sai mai da sallama ga annabi. Sai manzo Allah ya ce Azra'ilu ya ce na mutum da ka mai mun da sallama, dan Allah ina so in ganka a surarka wacce kake ɗaukar rai a gare ta. Sai ya ce ba za ka iya kallanta ba. Sai annabi ce a'a zan kalla, ina so ka nuna mai idan da zai je ga Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh bare Azra'ilu ya ce ina so ka nuna min. Sai ce ba za ka iya ba. Sai ga kira daga jihar Allah, ya Azra'ilu la takhalif habibi Muhammadan, kar ka saba masoyina annabi Muhammad, yayin haka sai in shafe ka daga mala'iku, dan wani in bashi aikin ka.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah.
Ba a taba wannan ƙyale. Yana jin wannan zahara sai ya bayyana fi suratihi, a surarsa. An gane annabi ina ganin surar sai i gaba ya baya, saboda ganin surar ba kyau. Jibril irin gume annabi Muhammad da ya kalle shi, annabi ce wallahi sai na ga duniya a gabansa kamar kwandala a hannun ɗayan, kamar dirhami. Ya ce dirhami haka, yuqallibuha fi yadihi kayfa yasha, yana juya ta a zara'ilu a hannunsa, haka duniya take yadda ya ga dama haka yake juya ta. Abin da ke cikin teku a gaban azra'ilu yake, abin da ke cikin ƙarƙashin ƙasa a gaban azra'ilu yake, bare mutane na kan ƙasa. To wannan fa mala'ika ne guda ɗaya yake da wannan kalla. Ka ji wannan karatun. Duk wani mutum na duniya ina hannun azra'ilu. Ba aiki ba ne Allah ya bashi, yadda ce ta zo masa. Ko ba kai saka ƙwace ba, ko za a ƙwace. To kuma duk annabi sai ya ce masa azra'ilu, a nan kake ɗaukar rai ko duniya kake zuwa? Ya ce ban taɓa sauka duniya ba tun da nake a nan nake a zaune. Ka ji ba? To ya kake ɗaukar rai? Ka san wancan yau za ka ɗauki ransa, wannan gobe, wannan jibi, wannan gata, wannan ciki.
Kaji ba?
Gaske.
Sai ce ya Rasulullahi, kalli gabana.
Sallallahu alaihi.
Annabi kalli gaban sai ga bishiya, sai ce kalli ganyen bishiya. I kalla, me ka gani? Ce na ga rubutu. Ce to kowane ganye ɗaya za ga sunan ɗan adam a jiki, adadin mutane, adadin wannan ganyen da sunayen kowanne, na san sunan mutanen duniya. La ilaha illallah. Ka ji ba? Mala'ika Azra'ila kenan. Duk wani mutum na duniya shi ya san sunansa ma, ya san ranar da zai mutu da lokacin da zai mutu da a inda zai mutu. A garinku za ka mutu, a kan shimfiɗa ne, a daji ne, kura ce za ta ci ka, mota ce, wuta ce za ta kona, a ruwa za ka faɗa, ya sani.
Gaske.
Wannan babawan Allah ne. Mutane su rinka kiyaye dokokin Allah, su rinka kiyaye Allah, tsare-tsare ne da shi. In ya ɗau wani aikin ya biyo wani bawan nasa, sai ka ji bawan ka ba zai iya ba, kuma an hore ma kuma zai yi.
Gaske.
Ka ji ba? Dan sanda Allah ya ƙirƙiri mutuwa, Jibril aka bai da ta yi wuji wuji da ya je ba shi guda.
La ƙara lafiya. Gaske.
Aka ce a Zara'ilu, Mika'ilu kai kama shi ma ta ka da shi, Israfilu shi ma. Allah ya ce ko hudun ku raban mata, ta yi nan ta yi nan duk ta ajiye su guda. Ta kuka ta haka, sai Allah sai ce ƙarfin duwatsun duniya, ƙarfin mala'ikun sama da ƙasa, ƙarfin aljanu, ƙarfin mutane, ƙarfin kaza, ƙarfin bishiyoyi, ƙarfin dabbobin gida da na daji, zamo jikin Azra'ilu. Sai ya zama ce kamata ya ce ke, sai ta sunkuyi da kai, magana ta ƙare.
Allah ya ƙara lafiya.
Ba shi kenan magana ta ƙare ba. Allah gafarta malam. Kaga an yi mata wurin kai in yi so
La la.
Allah ba ya mata wurin kai, ai yana sauka riƙe la ilaha illallah, nemo manzon Allah a cika da imani, ka ji matsayinsa ba.
Gaske. Sallallahu alaihi wasallam. Gaske.
To da Allah ne yake ba da matsayin shi. San Allah ya biya wani bawansa matsayi, ka tsaya a ran. Kaga da wannan mala'ika ne ba Azra'ilu. Annabi ice masa to yaya kake ganewa? Sai ce kalli wannan kowane ganye ɗaya za ga ɗaya ƙofa a saman ganyen, ɗaya a ƙasa. Ice ina gani. Ice to ta sama ta nan arzikin bawa yake je masa kullum, sai Allah ya baka arzikinka. Ko susa ka ji kai haka, ta nan daɗin ya zo ma daga Allah. In lawa tuwo ka ci ka ji daɗi, ta nan daɗin ya zo ma daga Allah. In kuɗi ka samu, ta nan Allah ya sako ma ka samu sila kuɗin agun wane da wance da wane.
Hmm.
Haka in talauci ne, ta nan aka turo ma
Ƙara lafiya.
aka zunguro ma kuma dole karɓa.
Gaske.
To ba za karɓa ba, ya shi ai karɓa ake yi, ko ba haka ba?
Dole ne.
To duk wannan Allah ne ya tsara. Ice ƙofa ta ƙasa ta nan kullum aikin bawa yake zuwa ga Allah duk ƙarfe 2n dare, duk biyun dare ta nan aikin ka je ga Allah, mai kyau ko mara kyau. To ka ji ba? Ice to idan muka ga wannan sunan wanda aka rubuta sunan bawa a jiki yayi yaushi, mun san bawan bai da lafiya. Idan ya baki mun san mutuwa zai. In ya faɗo falau ya rufe ƙofar da arzikinsa take zo masa, mun san mutuwa fiji a zai. An gan shi yanzu sai a ce wallahi jiya tana yi shige, magana ta kare. A ce ya rasu kuma shi kenan magana ta kare. Duk duniya ta ba mai dama da wannan ko akwai shi.
Wow.
To yasa ake so kai tanadin alkhairi tsakaninka da Allah, tsakaninka da makomaka. In ka samu alkhairi shikenan ka huta. Duk wani abu da ake faɗa bala'i da musiba, Allah ba zai same ka ba. Kai dai ku zauna da Allah lafiya, ku zauna da Qur'ani lafiya, ku zauna da Annabi Muhammadu lafiya.
Sallallahu alaihi.
Bayan Allah ka zauna da su lafiya, ai ka ci riba. Allah ya sa mu dace. To shi yasa ka ji na kama wannan irin gani ma wannan na mala'iku ba ma na Allahu ba.
Gaske.
An gane ai wannan ma bawan Allah ne aka bashi wannan damas. Ka duba kwarawa su shiga su kamo kifi a koma, duk kifin da ya mutu baya mutuwa sai Azra'ila ya kalle shi. Allah gafarta mala. Kuma dama mai Allah ya ce wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha.
Na'am.
Ganyen bishiya na duniya, duniya kalli duniya, iska ta kada wancan ya ballo ya kasa. Annabi ce wallahi ko da ganye kan zo kasa sai Allah ya kallon su 365. Kan fa daga bishiya izo kasa Allah ka yake makallo. Haka Allah yake kallon mu su 365. Duk bawan Allah haka Allah yake kallon mu. A wannan ganin zai ce wannan za mu kashe yau, wancan za mu raya, wannan za a yi yau zai dasa rayuwarsa, wancan yau tasa ta ƙare, yau wannan za mu azurta shi, yau wannan kuɗinsa ya ƙare, wannan yau zai samu kamar rashin lafiya, yau wannan haɗari zai, yau wannan ƙonewa zai, yau kai Allah yana aiki.
La ilaha illallah.
Allah ka samu dace.
Gaske.
Shi sa dole bawan Allah ya ji tsoron Allah, ya canja aiki, ya canja tunani, saboda wannan makoma ba makawa, la budda laha an ya'tiha, ba makawa sai ya je mata.
Gaske.
Allah ka samu je a sa.
Amin.
Na'am.
Su والدليل على البصر.
Na'am. To me dalili a bisa ganin Allahu?
جاء.
Amsa.
الدليل على ذلك وجود هذه
Dalili bisa ganin Allah. Allah shi ne ya samar da wannan ababen halitta.
لأنه لو لم يكن متصفا
Ubangiji da bai zamo mai gani ba ne,
لكان متصفا بالأماء.
Da sai a sifata shi da makaho, a ce Allah ai akwai abin da baya gani, to kuma yayi ka gani shi ya zama makaho. Kaga ba sai ba ko? Sarki ya tabbata ga Allah. Walau
ولو كان متصفا
da zai zamo a sifata Allah da makaho ne, a ce Allah baya gani, to da bai samar da wani abu ai daga waɗannan abubuwan halittar tasa.
لم يوجد شيء من هذه وقال الله
Sai Allah ta'ala a Qur'ani ya ce Allah mai ji ne da irin jinsa, mai gani ne da irin ganinsa.
وهو السميع البصير.
Na'am.
الحمد لله.
To masha Allah, Allah ya sa mu dace. Eh, Allah ya sa mu dace. To akarmaka Allah, so kalabiya. Na'am, masha Allah, so kalabiya, amin.